Brother Ibrahim da waɗanda kuke sauraron mon Cable FM, suna na Fuadu Umar. Ina ce muku salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Brother Ibrahim, ina fata kana lafiya da family. Na'am. Ina ce ba hankalin shi kan abiza, ba hankalin shi ko bai ba da response ba, timely response ba. Amma inda yana tare da mu, na san zai ba da amsar nan yanzu. Salamu alaikum, Brother Ibrahim.
Wa alaikum salam, Brother Fuad. Ba jina?
Muna jin ka, ya kake, ya family?
Alhamdulillah, ina lafiya, da fatan kuma kuna lafiya.
Mu ma muna nan lafiya. Brother Ibrahim, wato Sheikh Yahya Jingir wanda shugaban Izala na Jos. Ina tambaya ne, shin ya sunan shi? Sunan shi ne Sheikh Yahya Jingir nan, ko dai na da wani suna daban? Ya sunan shi?
A Brother Fuad, sunan shi shine Sheikh Sani Yahaya Jingir. Wato Sheikh Jingir shine sunansa ainihi wanda aka san shi a wannan da'awa da kuma shugabanci ne ta wannan Izala ɗin Jos Headquarter.
Ah, sunan shi kenan Sheikh Sani Yahya Jingir. Sunan shi kenan.
Na'am.
To, Me yasa na muke ji Sheikh wato Kabiru Gombe in ya fito in zai yi magana ka ce soho, soho, soho?
Na'am.
Shin tsohon nan yana cikin sunan Sheikh Yahya Jingir ko ba shi ciki?
Eh, gaskiya sunan baya ciki, tsoho baya cikin sunan Sheikh Sani Yahaya Jingir.
Isa za mu ce yana faɗi mishi ne da niyya dai as a sign of respect ne ko dai ya? Kafin mu shiga deeper, a duk wanda kuke tare da mu a wannan lokaci ya gai muna ce muku salamu alaikum. Brother Ibrahim, me ke tsakanin su? Domin gan Sheikh Kabir Gombe shi zai jefa maganganu masu zafi-zafi, ya ce yana zuwa ga wannan tsohon nan. To wani lokacin bai fadan sunan, amma mutane da shi malamin da kanshi Sheikh Yahya Jingir yana dukan shi kamar shi Sheikh Kabir Gombe yana fitowa ne ya zo ya ci mishi mutunci. Me ke tsakanin su biyun nan? What is going on? What is happening?
To, Brother Fuad, wannan al'amari dai za mu iya cewa abu ne wanda ya ɗan kwana biyu ya daɗe. Ni a wato fahimtan abin da ya tafi na wannan tsakanin su wayannan manyan maluma ɗin shine tun bayan wato rabuwansu, kasan suna rabe kuma sai Allah ya sa suka haɗu. To bayan da suka sake rabuwa ɗin ne shine wannan abubuwa ɗin suka taso, wayannan sunannaki ɗin suka taso, wanda shi wato Sheikh Sani Yahaya Jingir yakan kira da shi wato Malam Kabiru Gombe, Sheikh Kabiru Gombe da yaro, ne yakan ce masa yaro. To bayan ya ce masa yaro, har yakan ƙalubalance shi a game da cewa shi menene a Izala ɗin, ba wahalan Izala ɗin ba da sauransu dai, tun da shi Sheikh Yahaya Jingir da mu iya cewa gaskiya shi ya kwana biyu kuma shine khalifa na wato ainihin shi founder, wato wanda ya kafa Izala ɗin. To wannan abin da yakan faru kuma al'amarin dai da ya raba su shine abu ne bayyananne a game da tun wani launching da suka yi na game da al'amari na ita wato ƙungiya na Izala ɗin, wanda aka samu abubuwa game da a raba dai sai ya zamanto wani ɓangare abun bai musu daɗi ba. To sai ya kasance su
Wani abubuwa za a raba kuɗi kenan ko dai me?
Eto, a cikin abin da ya bayyana da yawa mutane shine akwai kasussuka da su suka yi wayannan ɓangarorin suke cewa bayan launching da aka yi an samu kamar su motoci da kuɗi, to sai aka zamto za a raba ɗin. To wajen shi rabo ɗin da za a yi sai ya kasance wasu ɓangare daga ciki, walau ya Jos walau ya su Kaduna, amma dai akwai ɓangare ɗaya wanda su wannan rabon da aka yi ba a musu adalci ba. Don an faɗi adadin, ba zan iya faɗin adadin abun ba dai, to amma tun dai ka san ama in bayani ya fito da cewa akwai rashin adalci, to wani ɓangare suna kamar su an zalunce su. To sai ya kasance tun lokacin da suka fito suka faɗi wannan irin abun da aka yi musu ɗin, to tun daga wannan wuri ɗin sai aka samu kamar wannan ɓangaranci ɗin. Kuma tsarin shugabanci ɗin akwai shugaban majalisar malamai, akwai kuma shugaban wato ƙungiya na gudanarwa. Su wato da lokacin da ake dunkulen Shi ɓangaren Sheikh Sani Yahaya shine wato shugaban majalisar malamai na ita ƙungiyar Izala. Shi kuma Imam Sheikh Bala Lau shine wato ɓangaren shugaba na ƙungiya gaba ɗaya. To su ɓangaren Jos suna ga ai shugaban malamai, tunda ƙungiya ita na addini ne, to ya kamata shugaban malamai ya zama shine shugaba mai faɗa a ji a ƙungiya. Su kuma ɓangaren Kaduna suka ce a tsarin shugabanci, wanda aka ce shine shugaban ƙungiya, to kowa yana ƙarƙashinsa. To tun daga wannan wurin dai, Brother Fuad, su ne major abubuwan da suka kawo wannan rarrabuwa ɗin, wanda ya kasance shi wato Sheikh Sani Yahaya yakan nuni ya kira Kabiru Gombe da cewa yaro ne, wanda ko kwanan nan ma abin da ya faru game da shi ita wannan abin da ake son shirya na Quran Festival ɗin, wato shi Kabiru Gombe, Sheikh Sani Yahaya ya kira Kabiru Gombe da yaro, masu son shirya wannan al'amari ɗin za su yi ne ba domin Allah ba. Su ma kuma sun masa raddi ɓangaren inda suke nuni da cewa wato wannan tsoho ɗin shi in abu ba wato ta ɓangarensa ba ne, komai alkhairin abu to za ka ga ya yi rejecting ko kuma ya kawo aibinsa ko ya kawo kushe akan wannan tafiya ɗin. Amma a da suna wato dunƙule ne, tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya, sai dai bayan samun saɓanin ne suka fara kiran 'yan uwansu da wasu irin sunaye.
Abin ba wasa ba ne. To yanzu ka ce an samu record inda shi Sheikh Kabir Gombe yake kiran Sheikh Yahya Jingir, yake kiran shi tsoho, shi kuma Sheikh Yahya Sani Jingir shi kuma an samu inda yake kiran Sheikh Kabir Gombe kuma yaro. To yanzu bi ma'ana sun draw kenan duka, amma dai niyan da Sheikh Kabiru Gombe yake kiran shi tsohon nan, niyan da yana yin shi cikin positive way ne ko dai a yana yin shi ne domin suna fada ne, kamar yana teasing shi ne?
To, gaskiya Brother Fuad, abin da yake faruwa shine al'adan Hausa inda muke rayuwa haka, idan ka ji ana cewa mutum tsoho, to akwai dattijo, shine idan ana so a girmama mai shekaru, ana so a girmama a daraja mutum mai shekaru, zaka ji ana ce masa dattijo. Akwai wanda zaka ga bayi da shekarun da ya kai 60, 50, 70, 80, amma yaro ne ɗan shekara 30, 40, yakan yi wasu halayya sai ka ji an ce kai wannan nan dattijo ne, yana magana ɗaya. To amma idan mutum ya kasance aka ji an ce ma mutum tsoho, wato yana nufi ko da mutum ya kai shekara 100 ne, amma yana aiki ne irin na tsofi, zaka ji ana cewa tsoho ne amma kuma wato ba dattijo ba, kawai ga dai shekaru amma kuma yana yin wasu irin ɗabi'u wanda ka fahimta ba na dattako ba. To yawanci wani lokaci shi kalman ka ji an ce ma wane fa tsoho ne, to ana kaman nuna kaman a ɗan downgrading ɗin, a ɗan rage maka wani kima a game da ita shekarun. Kana da shekarun, ba wai baka da shi ba. To amma kana aiki ne na tsofi, amma kuma ga shekaru ka kai, amma kuma baka aiki irin na dattako. Eh, a dai normal majority abin da suka tafi kenan a game da. Amma akwai wanda zaka ji sun ce su tsoho, wane ai tsoho ne, har zuciyan shi ya faɗi tsoho ne, ba wai yana nufin ya downgrading ɗin shi ya rage masa wani kima ba ne. Amma dai majority in an ce ma dattijo, an fi karrama ka a yanayin yadda muke rayuwa na a ɗabi'an Hausawa.
Wasu sun ce wai regardless abin da ke faruwa, wai Sheikh Kabir Gombe wai bai da respect, bai da ladabi, wai domin Sheikh Yahya Sani Jingir wai ya haife shi, ka gane ko, wai saboda wannan kawai bai kamata yana fitowa yana jejjefa mishi kalamai masu zafi ba, in ji wasu kenan. Sannan kuma wasu kuma da suke support shi Sheikh Kabir Gombe suka ce wai wato Sheikh Yahya Jingir yakan fitowa ya yi magana, ba maganan da yake in kai shuru zai maka alkhairi ba ne, dole ne ka fito ka kare kanka. To wannan kuma ka fito ka kare kanka na kuma legitimately ya kamata ka fito ka kare kanka, amma wa approaching da yake fito da shi nan, wato komin yaya ya kamata ya gane kamar Sheikh Yahya Sani Jingir ba yaro ba ne, ya girma kuma zai haife shi, wai ya kamata ya tone down. Wai inda ma kamar inda bari wani ya amsa ya tanka Ma Sheikh Sani Yahya Jingir, ya kamata nemo wani da yake ya kusan shekarun shi, wani colleague shi, amma kana doko yaro, ka gane ko, a gaban wanda yake shi a gaban shi tsaran dan shi, a bar shi ya fito yana jefa mishi iri wannan maganganu da wurin nan suke da problem. Amma wai ba laifi in ka disagree ka fito ka zo ka tofa albarkacin bakinka. Me ka fahimce, Brother Ibrahim?
Eh, wannan gaskiya ne, Brother Fuad. Ka duba wato Sheikh Sani Yahaya Jingir a shekaru zai iya haifan shi Sheikh Kabiru Gombe. Wannan ko da bai haife shi na ɗa ba dai ya ba shi shekarun da ya kusa ya haife shi. Wannan ba wani abun a mamaki ba ne. Kuma idan har ka duba ita a tsarin ƙungiya, ko da ma ba ƙungiya na addini ba ne, balle ita ƙungiya na addini akwai tana koyar da tarbiyya. Ya kamata ya zamto ko da akwai saɓani kamar yadda ka faɗa ɗin, inda duk da an tafi a ƙarƙashin tuta ɗaya, shi Sheikh Kabiru Gombe bai kamata yana kiran Sheikh Sani Yahaya Jingir tsoho ba. Wannan shine magana na gaskiya, ko da da saɓani ɗin, sabila da wannan al'amari ɗin wato na tafiya girmamawa ɗin. Kuma tun kafin ya zamto shi wato Sheikh Kabiru Gombe ya riƙe wannan kujera ko muƙami da yake, Sheikh Sani Yahaya Jingir ya riga shi wannan wato gwagwarmaya da kuma riƙe wannan kujeru na ita wannan ƙungiya da suke duka dai ƙungiyan Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunna ne, wato ƙungiya ne wanda take kare sunna. Tunda kuma akan sunna ne, kaga akwai girmama na gaba, akwai girmama mai furfura. Sheikh Sani Yahaya Jingir da ka ga har gemun su ga fari ne, akwai furfura, akwai alamun fari, fari tas ne. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin cewa bai kamata ka ko da ba Yahudi ne, in dai da furfura a jikin shi, to ya kamata ka girmama shi. To balle irin wannan tsari da ake ciki na tsari na addini, ya kamata a tafi akan wannan al'amari na wato girmamawa. Sheikh Sani Yahaya Jingir ba masumi ba ne, yana kuskure kuma yana maganganu shi ma wanda ba wai ni ina supporting ɗinsa ba ne 100%, a'a, abin da yake yi shi ma akwai kurakurai. Amma Kabiru Gombe duk abin da ya bai kamata da ya tanka masa ba ta fannin wannan personality ɗin, sai ya abu in ta fannin addini ne sai ya fito ya jawo ya gaya masa. Eh, amma ba ya kinga kiran shi tsoho ba. Da ka ji maganganunsa akan maganan tsoho, tsohon nan, magana na gaskiya, in ka ji ya ce tsoho, to direct kata'an yana yi ne da shi wato Sheikh Sani Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai ko kuma shugaban ƙungiya Izala Kwata Jos.
To yanzu abin da ke ban mamaki ne, ko abin da ban sani ba, ko ana buga games ne, shan ji kuma malaman ga suna fada wai ya kamata a yi haɗin kai, ya kamata su dawo kuma, domin kamar da ka yi magana ka ce sha'anin motoci da wasu arzikin kuɗi da wasu abu ya raba su. Amma har wa yau bangarori guda biyun duka nakan jin suna addu'a, suna neman haɗin kai. Irin wannan abin da suke zuwa suke jejjefa wanga, shin kana ga kamar zai kawo na haɗin kai, ko dai a bayan niyan ba ana dai magana ne? Domin ba kan da za a yi irin wanga maganganun ga ya promote wannan haɗin kai nan, shi dai kara raba bin nan, domin baka ka janye fa wannan bidiyon da suke yin a ce maka ka fito, wasu na gan kaman tsoho mutum wanda yake yana da yawan shekaru da zai yafe ka, ka jejjefa mishi maganganu masu zafi. In an zo sulhu nan ma ya zo zauna gaban ka, wai baka ka duba fuskan shi. Yasa wasu na gan kamar maganan sulhu, magana hadu a yi tafiyan nan, wai duka games ne. Me ka fahimce wurin?
To, gaskiya ne maganar sulhu, wanda suka faɗi haka suna da hujja. Dalili kuwa shine yanda ake jefa irin wayannan maganganu ɗin, kuma ya zamto a ce za a zo a tafi a tuta ɗaya a bi mutum ɗaya, to kaga za a ce kamar wuya, tunda an taɓa haɗuwan nan kuma aka zo aka sake rabuwa ɗin nan. To abin da zai kawo wannan rabuwa haɗuwa ɗin, ina ganin, Brother Fuad, abubuwan da akwai factors ɗin. Na farko shine su wa'annan shugabannin, ina ga sai dai duka sun koma gefe. In sun koma gefe, sai a nemi wasu su zamto su ne jagorori. Wa'anda wato maganganun
Bi ma'ana bayan sun koma gidan gaske kan su mutu kuɗi in ka ce gefe.
Na'am, yawwa, don in suna da rai kan zai wuya su sauka akan kujerunsu su ba mu wasu.
To sai dai bayan sun koma gidan gaskiya, Darussalam. To ni a tunani na kenan, domin abubuwan da suka bayyana shine akwai waɗanda kamar sun yi rantsuwa ba za su bi wasu ba ne. To kaga idan ya kasance wane ba zai bi wane ba kuma, to kuma wanan nan shine shugaba, to kaga sai dai in ba wanan nan kenan kafin ya zamto an bi ɗaya ɓangare ɗin. Babban abun da Broda Fuad, wannan tafiya ɗin shine ce sun an kafa wannan ita tafiya ne game da sunna. To kuma kaga shi sunna akwai aya ne ma ta magana akan a yi haɗin kai. Wato a kulle a tafi gaba ɗaya. Kuma sai ya kasance wani minor abu ne wanda ya zo ya raba tafiyan nan ba, Broda Fuad. Har ya kasance a bambancin da aka samu, 'yan agaji masu uniform wanda suke gudanar da agajin tafiya suka bambanta yanayin uniform nasu, ba wai kala ba, yanayin yadda wannan suna sa nasu a hannun hagu, wayannan suka canja sa wajen ran nasu a ɓangaren hagu, wasu suna sa a dama. Wayannan suna kiran sallah ɗaya, sallama ɗaya, wayannan suka koma yin sallama biyu. To kaga duk wannan wai abu ne sai an saba saboda kar ya zamto mun yi tafiya ɗaya. To ina ga kuma a zo a yi haɗin kai ɗin da za a tafi a tuta ɗaya.
To yanzu ga
To ka gani shine babban
Ban kaka ce na yanke wato maganarka. A Brother Ibrahim, wani abu na shige min duhu. To kai kuma na maka tambaya, kila ka san 'yan sanda shi ban. Ka gane ko? Domin ka san Fuad Umar, Ubangiji ya bani zurfin tunani, wannan ko maki ya ki ya so haka magana yake, ko ba haka ba ne? Haka yake.
Haka ne, haka yake.
Kaga at one point, wani lokacin baya, Izalar Jos da Izalan Kaduna suna nan tare wuri ɗaya. Lokacin nan da suke nan tare wuri ɗaya, bambancin nan da ya bayyana bayan sun rabu nan yana nan ko ba shi nan? In dai yana nan, lokacin nan me yasa bai zama abin da zai raba su ba shi da aka rabu?
Yana
Domin tun da wani lokacin da suke together nan suna da fahimta ɗaya, me yasa da aka rabun kuma fahimtar kuma sha bamban? Bi ma'ana, wasu sun ce an kawo wannan fahimtar da zai sha bamban nan domin a catch population na pick site ne. Domin tun da dai at one point kuna da wurin ɗaya, wannan lokacin da ake wuri ɗayan kuma da ake yi abu ɗayan nan, shin munafunci ake yi ne lokacin baya da kama abin akwai wani bambanci ba ne aka buye ana yi, sai da aka rabu tuna aka so yin shi daban-daban aka fara kama wasu wannan saɓani? Ya magana yake? Abin yana shige min duhu.
To Brother Fuad, wannan al'amari dai hakan yake, don da wayanmu da hankalinmu lokacin ana haɗan nan akan yi wayannan abubuwa ɗin, kuma duka babu wanda yake zagin wani. Kaga kamar sallama ɗaya, sallama biyu, Duka akan yi wannan sallah ɗin a yi su a tashi, wannan ya yi sallama ɗayan shi, wannan ya yi sallama biyu.
duka suna yi.
Kamar nama, a je a sayi nama a mahauta a ci. Brother Fuad, akan je a yanka nama a saya a ci, ba a cewa waye yanka nama. Kaman maganan cewa a yi rawani lokacin ana haɗi, ko ka yi rawaninka ko ba ka yi rawaninka ba, inda ka yi sunna ɗan izala ne, ba wani mai matsala da wannan al'amari. Amma bayan da ya kasance an zo an samu wannan saɓani har an rabu, to sai aka yi creating ɗin cewa dole a bambanta. Hatta ga fentin masallaci ma akwai wanda za su fara ɗauko shirin cewa za mu bambanta yanda fentin masallacinmu, in ka ga fenti kaza to Jos ne, in ka ga fenti kaza to Kaduna ne. To kaga wannan al'amari za mu iya cewa kamar yadda ka faɗa, ana so a yi samu population ne, popularity, ya zamto da aka ji ko da shugabannin ma in suna taro da aka ji suna cewa muna da masallatan juma'a 10,000 kaza a Najeriya, muna da masallatan kamsu salawat 100,000 da kaza. To kaga irin wa'in muna da makarantun islamiyu 100,000 kaza da kaza da kaza. To kaga ana ba da duka wa'annan abubuwa ne sabila da menene? Sabila da a nuna maka cewa muna da mutane fiye da ku, muna karɓuwa fiye da ku. To wannan shine abun. Saboda haka idan kana neman mutane, to ka zo ka same mu, ka yi alaƙa da mu, Da mu ba wayannan mutanen mun da mu sa su yi ka abin da kake nema, in har na mutane ne to za ka iya samu kan wannan ra'ayi naka. To abun interest ne kawai, amma in ba din interest ba ne, abubuwan duk da ake mu'amala a kansu nan, Brother Fuad, dukkansu ba farillai ba ne, dukkansu wasu sunnoni ne, wasu ma mustahabbai ne. Ko ka yi su ko baka yi su a sallah ba, wani in ka yi kana da lada, in baka yi ba ma baka da wani zunubi. Amma sai ka ga an zo an ƙarfafa abu akan sunna ko wani mustahabi wanda za a sa a raba kan musulmai. Brother Fuad, kamar dai yanzu abin da ake yi na game da sallama ɗaya, sallama biyu, duka an samu malamai sun faɗa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallama ɗaya, yayi sallama biyu. Kamar zaman hutu da ake yi wanda shi ma ana raba kan mutane da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, wasu sun ce a san da tsufa ya kama shi ne, to duka dai an yi riga da an yi. To kamar riƙe hannu, Brother Fuad, wannan duka ba sa cikin farillan sallah. To amma akan wannan sai ka ga ya kai a rafa masallaci. To kaga duk wa'annan abubuwa ne wasu wa'anda idan ka tsaya da kyau sai ka ga ana neman kawai popularity ne, kuma ana neman kaman a raba kan mutane ne, kuma haɗuwa ɗin gaskiya zai yi wuya sai dai idan wa'annan shugabanni ɗin sun kawo.
Eh, kamar da na fada, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Abin da yana shige min duhu, domin in aka ce Izala Jos da Izala Kaduna, a lokacin baya duka suna ɓangare ɗaya, suna under the same roof, abin da suke yin duka iri ɗaya ne, tafiyansu iri ɗaya ne. Lokacin nan duka ba samu ana jefa ma juna wani videos ko audios kama akwai wani bambanci ba, ana yin abin duka tare. Yadda da aka splitting nan, shi ina wannan bambancin ne ke lokacin da suke tare na shi sa wurin kuma abin na akwai tambaya fa, ina wannan saɓani da bambancin yake? Bi na both sides nan duka an ce kaman suna play double standard, domin lokacin nan da akwai wannan differences na all those time na ya kamata da an expose shi. Amma abin wai bai soma ba, ba soma cewa kai kana yin kaza ba shi ciki, kai kana sa rauni kana yin kaza, kai kana sa wani wando kaza, wa duka ba yi ba shaida aka rabu. To lokacin da ake together nan, wannan duka shi malaman ba su gan kaman akwai kurakurai cikin wannan bamban ko bambanci, ba su gani ba. Ana yi wannan lokacin da shi sa ni wurin nan ne yake shige min duhu sosai, kamar me yasa abin ya fito daga baya bayan rabu. I don't know. Brother Ibrahim, ka san ga wasu na nan, nam muna jinka.
Akwai wayanda suke cewa shi wato abinda Sheikh Kabir Gombe yake respond ma shi Sheikh Sani Yahaya, wato an ce wai in babba bai wato ji kunyan hawa kan jaki ba, jaki ba zai ji kunyan mene yadda babba ba. Wasu akwai ra'ayinsu wanda suna da dama su tsaya ra'ayi su na cewa dalilin shi Sheikh Yahaya Jingir na yin response shine shi, ai sorry, Sheikh Kabiru Gombe na yin response mu shi Sheikh Sani Yahaya shine shi dattijon shi yake fara cakalan al'amari din. To idan yayi cakala kuma shi babba yaro kar a ga laifin shi din yayi response Sheikh Sani Yahaya Jingir. To kaga su ma da iya cewa suna da hujjansu idan har babba shi yake cakalan ƙarami, kuma ƙaramin ne ya ga cewa shi yana da gaskiya kan al'amarin abin da ke tafiya, to ya kamata shi ma ya mai da martani gwargwadon wato abin da aka yi masa. Eh, to su ne dalilin su na tsayawa.
In aka faɗi magana da ba gaskiya ba game da kai dai, kana da dama ka fito, ko da babbai faɗi ko yaro, ka fito ka zo ka kare kanka, ka zo ka gwada abin da yake gaskiya, abin da yake ƙarya ne. Amma wai kalaman da za ka yi amfani da shi, musamman a matsayinka malami kuma matashin malami, domin gaban Sheikh Sani Yahaya Jingir, Sheikh Kabiru Gombe za a ce ka matashin malami ne, ka gane ko? Domin tsaran ba ya haife shi, in bai haife shi ba to ya haife irin shi kankani.
Ba shi ba ne.
Eh, gaskiya. Ya haifi kanin shi immediate, exactly.
Ya kamata iri wani abu haka na wai kalaman nan da zaka zo ka fito, wai ba su gan laifi ya fito ya ce zai kare kanshi ba, ma irin kalaman da yake yuzuwa kan wannan dattijon nan, wai suna da zafi ƙwarai.
To,
a matsayin shi malami kuma mai koyar da sunna, ko bai dace ba.
Shi yanzu Sheikh Sani Yahaya Jingir, ya dai in ya ce wa Sheikh Kabiru Gombe yaro, babu laifi a cikin magana?
A babu laifi, ya yaro ne gaban shi.
Na.
Domin kaga Zai haife shi, domin ka duba ma kai ko ba ka kan takardar haihuwansu ba, da ka buɗe idanunka dai ka san kaman Sheikh Sani Yahya Jingir ba yaro ba ne, ka san ya manyanta.
gaskiya ne.
Kuma Ha, to wannan kuma wurin nan ne abin nan ke shi ke bar wasu ke gan kaman Sheikh Kabir Gombe kaman yana zo too far.
ya manyanta.
In suka duba wannan da suna yin shi ne ta bayan wani da ba gan hotunan ko video ne, to an samu wani view daban. Amma yanzu ana kallo, duniya ana kallo, shi yasa shi bari malami kallo kaman kana da rashin kunya in aka ga wanda kake magana da shi nan. Ka fahimta?
Na'am, kaga kaman abin da ya faru just recent na game da Quran Festival da ake ƙoƙarin shiryawa, wanda duka ƙungiyoyin addinai nan guda biyu dai su ne manya a gaba gaba, kaman ɓangaren Izala Kaduna da kuma ɓangaren Tijjaniya, su ma akwai shugabanninsu wanda suka fito suka da nuna goyon bayan wannan abun. To shi Sheikh Sani Yahaya a nashi huɗuba ko kuma respond da yake ta yawo a social media bai goyi bayan wato wannan al'amari ɗin ba, wanda ya nuna shi da kaman bidi'a ce. To su kuma Sheikh Kabiru Gombe da kuma tafiyan wato Kaduna, bayan zama da suka yi, wanda shi ma duka mutane an ga abin da aka tattauna. Sheikh Kabiru Gombe ya fito ya ce wato wannan tafiya ɗin kamar tun da babu su ɓangaren Jos a ciki, duk abin da wanda shugaba ne ma Imam Balalau yake faɗa, yake cewa in dai tafiya za a yi na addini a ƙasar nan, idan har ya kasance ba a saka abun a hannun su ɓangaren Jos ba, wato ɓangaren Sheikh Sani Yahaya Jingir, to sukan fito su against su nuna abun baya da kyau komi kyawunsa, wanda har ya kafa misali da a cikin Abuja akwai masallacin da wata mata ta ce za ta gyara musu, wanda ta zaci masallacin Izalan Kaduna ne ma, ashe na ɓangaren Jos ne. Sheikh Sani, Sheikh shi wato Imam Balalau ya kira ɗaya daga cikin ɓangaren Jos ya ce ga wata mata tana so ta yi aikin alkhairi, a da a gaya wa shugaba malam kenan. To bayan an sanar da shi Sheikh Sani Yahaya Jingir a game da abin da Balalau ya sanar, sai ya ce a dakata. To daga ƙarshe dai Sheikh Balalau ya ce wannan aikin ba a yi ba sabila da mai sabila da wai alkhairin ya fito ta ɓangaren shi shugaban Izala ta ɓangaren Kaduna ne ya isar wa ɓangaren Bala. To kaga abin da ɗazu nake gaya maka kenan, wannan magana a haɗu, kaga aikin alkhairi ma kenan za a yi domin a gina wani masallaci ko a ƙarasa, amma ba su yadda sun haɗa sun yi shi ba. To ina ga haɗin shugabanci?
To wannan magana nan wa faɗi? Sheikh Balalau zai faɗi ko?
Sheikh Balalau shi ya faɗa da bakinsa.
Ya ba ta ladansa, ya ba ta ladan. Shi yayi na saurin ba ta ladan. Irin wanga abu ya kamata ya bar shi ya yi.
Broda Fuad, menene ya kafa hujja ne? A'a, ina tare da Balalau. Menene ɓata ladan shi da ya a nan wurin?
To aikin Nan amma sai zo kuma faɗi yanzu abin kuma sai kaman ka faɗi shi kuma ne domin ka wani riya ne ko ka zo ka doki ka score point.
Ya kafa hujja ne.
Haka wasu za su duba abin nan sai ya bata ladan shi. Ya kamata yi shuru.
To ai aikin Broda Fuad yanzu in ya faɗa bai faɗa ya kafa hujja ba, wasu ma za su ƙaryata shi ai. To amma abin da ya faɗa, tunda kaga su can ɓangaren ba su fito suka ƙaryata ba, kaga ya tabbata cewa maganan da gaske ne. In alkhairi ne ya fito daga ɓangaren Kaduna, wato ɓangaren Jos ba za su aminta da wannan al'amarin ba. Ka gani dai masallaci ne za a gina.
Na'am. Karkare, karkare.
Na ce, kaga masallaci ne za a gina wanda za a yi bautan Allah, mutane a samu lada da sauransu. To amma kuma ɓangaren Jos suka ce sun ƙi a game da yadda shi Balalau ya fito ya faɗi wannan al'amari ɗin. To ka gani abu ne wanda ya nuna akwai saɓani mai girma kenan a tsakaninsu.
To ko da wannan Quran Festival ɗin da za a yi, ko da yana kan hanya ta daidai, to ya nuna cewa wato ɓangaren Jos za su fito su yi against ɗin shi kenan, su ɓata shi, su nuna abu babu kyau. Haka su ma ɓangaren Kaduna, idan abu aka sa ɓangaren Jos ne za su jagoranta, komi kyawunsa, to su ma za su fito su nuna kawai wannan abun ba wai daidai ba ne. Shine matsalan shugabanci.
Wasu mutane da ke tare da Sheikh wato Sani Yahya Jingir, wai wannan bawan Allah, wai shi abinda yake wato buƙata ne hujjoji, ka gane ko? Wai ya zo ce a bashi hujja, shi a zo a zage shi. Wai shi bai zagin kowa, ka gane ko? Wai bai zagin kowa.
Shi Sheikh Sani Yahaya.
Wai bai zagin kowa. Ka gane?
Na'am.
Wai shi bai zagin kowa. To shi ne wai shi ya fito duka yana ce a bashi hujja ne, amma shi a fito wancan ɓangare su zo suna mishi bakar magana, amma shi ba inda shi ake zama kawai ya fito kawai yana wani wai zai zo ya zage wani ko kira suna, wai bai da wannan style sam, wai bai da wannan style ne. Shi sa wai ya kamata a yi adalci cikin maganan nan. To kaga wato both sides dai suna da fault, suna da fault, suna da abin da ya kamata su duba, su draw wani line, wani jan line ne, ka su cross wani line.
Kuma Na.
Na'am.
Brother, ni abunda da ni na ga suke tafiya a kai, wato ƙungiyar Izala, duk da ba wai ni ina tafiyan, ni Ahlus Sunna ne ina tafiyan, amma akwai abu mai kyawu, Brother Fuad, in ka duba ɓangarorin duka, ɓangaren da'awa, wato kira zuwa da'awa, ƙungiyar Izala komi hasadanka da su, Brother Fuad, suna ƙoƙari a wannan ɓangare ɗin, a shiga ƙauyuka, a shiga cikin jeji, a shiga cikin da sauran wurare da aka gani, a gina masallatai, ana iya wannan ƙoƙari ɗin. To amma idan aka zo ɓangaren haɗin kai, wurin ne ake samun wannan problem ɗin, kaman akwai waɗanda ejendodi a cikin duka ɓangarorin waɗanda ba sa so kayukan wato ƙungiyan ta haɗu. Domin idan har ƙungiyan nan ta haɗu, Brother Fuad, akwai abubuwan da za a cimma sosai na ci gaban addinin Musulunci, duk da akwai saɓaninnika da yawa da ake yi a tsakanin ƙungiyoyin su wannan na ƙungiyoyi na addini ɗin. To amma su idan har aka fara maganan haɗin kan ma, Brother Fuad, sai kaga mutane suna ta wargajewa. Allah ya ji kan Sheikh Giro Argungu. Sheikh Giro Argungu yana daga cikin maluma na Izala wanda yana kira ga haɗin kai, kuma duniya bata dame shi ba. Duk wa'azuzzukan shi zaka ji yana kira ga a zo a yi haɗin kai, kuma zaka ji yana questioning ɗin shugabannin Izala na game da kar su sa son duniya a cikin al'amuransu na yau da kullum. A zo a haɗa kai, a zo a haɗa kai, a zo a haɗa kai. To amma ba za ka taɓa jin a cikin manya-manyan yanzu jagororin suna kira, in ka cire wannan marigayi wato Argungu da ya rasu, ya ka ji suna kiran cewa mu fatanmu shine a zo a haɗa kai, fatanmu shine a haɗa kai ba. Ba ka ji ana irin wa'innan ba. To kaga cewa akwai menene? Akwai interest, akwai benefiting da wa'inda wasu ɓangarori suke, wanda idan aka zo aka haɗu, to kaga wannan maslaha ɗin ba za a samu ba. Kamar yadda ɗazu na faɗa, shi wannan Quran Festival da aka zo a shirya ɗin, ni na yi tunanin idan aka tafi wannan Quran Festival ɗin, ƙungiyar Izala kamar sun samu masla wajen daidaiton da za a samu haɗin kai a tsakaninsu, wato ɓangaren Jos da ɓangaren Kaduna. To sai na ga tun kafin ma lokacin yayi kuma an samu farraƙo, an farraƙa a tsakaninsu, wanda inda har an je can in tun da yawa mutane an yanda shi Sheikh Bala Lau suka fito da shi Sheikh Dr. Ibrahim Shehu ya fito yake cewa Alƙur'ani shine kawai zai haɗa kan musulmai. To kaga idan da duka ɓangarorin suka je aka karanta Alƙur'ani ɗin, aka karanta aya na wanda take faɗan cewa wala tafarraqu wa tasimu li hablillahi jami'an, ku yi riƙo da igiyan Allah, to da a wurin sai Allah ya so kaga za a iya haɗuwa ɗin. To kuma sai kasance tun kafin a je ɗin ma wato an samu problem, wato ɗaya ɓangaren mata ce wato ita ba za ta tafi wannan tafiya ɗin ba, wanda za ka ji A cikin maganganunsu har za ka ji manyan shugabannin fa, kamar shi Imam Bala Lau, a zaman da suka yi kowa ya ji, ya ji suna ikirarin cewa su wayancan ɓangaren suna ikirarin sun fi kusa da Bola a shugaban ƙasa.
Sheikh Bala Lau Imam, babban limamu ne.
Babban limami ne. A shi ne shugaba Imam Bala Lau.
Limamu na A na mai kaman kila masallaci Abuja ko wani an ba shi wani limanci ne, ban sani ba.
Eh, babban limami.
Na'am.
Ai Brother Fuad yana limanci na. To zaka ji yana cewa wancan ɓangare din suna cewa suna kusa da shugaban ƙasa, wanda har in dai taso zai je ganin sa ana ba shi private jet, kamar yadda Kabiru Gombe ya faɗa a zaman da suka yi. Ya ce har yake reference shi yanzu shugaba, ga shugaba na zaune, yake nuna shi Imam Bala Lau, ya ce Bala Lau yana ɗauka mana private jet. Shi ma kuma wannan yana kirarin ya fi kusa da shugaban Bola Ahmed Tinubu. To tsakani da Allah, a hidima na addini, Brother Fuad, in dai har ana irin wannan kwatantawa, wa ya fi kusanci da shugaba mai mulki, wa ya fi kusanci da shugaba mai mulki, a'a ni na fi kusa, a'a ni na ba da gudumawa wane ya zama gwamna, ni na ba da gudumawa ne ya zama shugaban ƙasa. To Brother Fuad, ina za a samu haɗin kai? Ina ga talakawa su kuma wayanda ba su da halin ganin ciyaman ko ma konsulo na gari?
Tambaya ne wannan, tambayan kan ga yana da very important. Very important. Wannan shiri mu sunan shi Me Ke Faruwa a Duniya on Qibla FM kuma forward slash wato open discussion. Wanda kake saulara kake da wani contribution mai kyau da ya gano topic na, you welcome. Ka kira ka zo ka tufa albarkacin bakinka. Amma kada kira da wani cin mutunci, wani zage-zage, wani magana haka na a zo da magana wanda yake na wato based on fact ko wani abin da yake ga ka defend ko ka support. Mun buɗe phone lines mu na Qibla FM. Brother Ibrahim, gaskiya abin nan magana yana da deep. Ka fahimta ko?
Sosai ma.
Yana da very deep. Ga wani kira nan ganga, bari mu doko shi mu ji bakin mai kiran. In an zo kuma je straight to the point, kada a yi wani kame-kame. To, salamu alaikum dan waya, sunanka, daga na ke kira?
Sunana Muhammad daga garin Abuja.
Ba ma jinka da kyau, Malam Muktar, a gyara sayuwa.
Sunana Muhammad daga garin Abuja.
Malam Muhammad daga Abuja, Nigeria. To welcome. Kana da 1-2 minutes kai magana. Go ahead on Qibla FM.
Eh to, na ga ana maganan rikici da ke tsakanin maluman Izala, wanda na ga ya kamata ni ma in ce wani abu.
Na'am.
A gaskiya magana shine dukkan malamai din suna da laifi kamar da kowa ke faɗa. Amma akwai wani matsala da ba a yi magana kai ba. So da yawa duk wanda ya san Izala ya san cewa Malam Sani Yahaya Jingir so da yawa yana sukan ɓangaren ɗaya Izala. Ba su taɓa masa magana ba. Lokacin da aka kawo Suna TV, Manara TV da University su dukka yayi ta martani, ba su taɓa magana kai ba. Amma wannan da suka yi magana kai shine akwai magana da Malam Sani ya faɗa, magana da hatsari sosai, da ya ce za a je a yi tsafi da Qur'ani. Kaga wannan zargi zai iya warware musuluncin Bala Lau da Kabiru Gombe. Don duk wanda ya tsafi da Qur'ani tabbas ya kafirta.
Ba shakka.
So mutane ba sa considering wannan magana. Wannan maganan ko kai ga Mr. Fuad zaka ɓata rai sosai. Don kama ana zargin cewa musuluncin kama bai gama kammala ba ne. So ina ga shi wannan shi ya tunzura su wannan karon suke ta martani masu zafi. Duk da sun faɗi magana da bai dace ba, amma nashi ya fi nasu muni, gaskiya magana kenan.
Da ya fi gaskiya.
Contribution nawa. Saboda zai warware musulunci su gaba ɗaya ne, zai dukkan su ba musulmai ba ne kenan in za su tsafi da Qur'ani. Kuma ya faɗa, kowa ya ji ya faɗa. Wannan shi ya sake kawo matsalan yayi zafi wannan karon. Sun so da yawa ba su ko su masa martani, ba sa masa martani mai zafi kamar wannan karon. Amma kuma in ka duba shi yake fara kawo magana, ya zarge su sun ci kuɗin makamai. Kuɗin makaman can lokacin duk malaman ƙungiyoyi na Najeriya an ba su a matsayin taimako ne da kuma kuɗin kamfen, wanda malaman musulunci sun halatta wa kansu kuɗin kamfen. Har Sheikh Jafar ya rasu, halaccin yake ba wa mutane cewa in ɗan siyasa ba kuɗi ka karɓa ka zaɓi abin da kake so. Sun karɓa gaba ɗaya, amma sai aka ta damun izalan Kaduna cewa su kaɗai su karɓa, bayan dukkan ƙungiyoyi sun karɓa. Ba san kuɗin makamai ba ne, su dai sun karɓa dai kawai a matsayin kuɗi daga gwamnati, ko ba haka ba ne? To kaga gaskiya kamata a duba wannan abubuwan gaskiya.
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Dan wa daga Abuja, Nigeria. Brother Ibrahim, za ka ga muna game da abin da ka ji bakin dan wannan?
To gaskiya dan uwa ya yi magana, ya ce dai ba su taɓa ba tanka masa ba, amma dai a game da magana na shi Sheikh Kabiru Gombe akwai maganganu da za a tanka masa, sai dai mu ce kamar shi shugaba Bala Lau in bai kama tankawa ba sai wannan ɗin, to za mu iya cewa eh, hakan ne. To kuma maganganu da ya na cewa duka suna wato wannan sun ci kuɗin makamai da wasu abubuwa, duk wannan abu Brother mun yi ɗazu mun tattauna a kai. Kuma shi wato shugaba, ni a tunanina, in yayi magana ɗin kaman a shekarunsa yana so a gyara ne. Shi wato Sheikh Sani Yahaya Jingir kenan, yawan maganganu da yake a matsayinsa na shugaba wanda shine khalifa, yana ga kaman ƙungiyar ana so a tafiyar da ita ta wani ɓangare ne wanda ba haka ainihin shi shugaban founder na wato Izalan ya kafa ba. Ni a fahimta na wato kenan da yawan maganganu ɗinsa.
Beautiful. To za mu doko wani kira kuma daban mu ji bakin mai shi. Gaskiya magana yana da very deep. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Wa alaikum salam.
Mr. Fuad, ya ayyuka, ya gida?
Lafiya kalau, ya sunanka danwa?
Sunana Shamsuddin Adamu daga Miya, Bauchi State, Nigeria.
Welcome, my brother. Yi magana, duniya na sauraron ka.
Mr. Fuad, abinda nake so in ɗan yi magana a kai cikin minti ɗaya.
Na'am.
Wato shine a gane abin da ya sa kai ba zai haɗu ba shine abin da shi broda naka ya faɗa cewa akwai wani interest, self interest da in kai ya haɗu wannan buƙatan ba za ta biya ba. Saboda haka ba za a iya haɗuwa a guri ɗaya ba. Kuma shi Sheikh Jingir ya san cewa festival Allah ba zai ƙi shi ba, ko da a ce bidi'a ne Allah ba zai ƙi shi ba, saboda abu ne da zai taimaka wa addini. To amma saboda in shiga aka yi lalle lalle baki tafiyar dunkulewa, shi ko baya so ya taimaki dunkulewa, kamar yadda su ma inda abin ya zo ta hannun Jingir su ma ba za su yi ba. Saboda haka wannan shine matsalar da ake fama da ita. Akwai wani buƙata a baya wadda ake dogarewa da ita, wadda in an haɗa kan jama'a ba za a samu wannan biyan bukatan ba. Wannan shi ne sa ma har zaka ga ƙungiyoyinmu na Izala suna jifan maulidi cewa haramun ne. Ba wai su a zuciyarsu sun san cewa ba haramun ba ne, amma tun da ba su suka zo da shi ba, business ɗin da suke so su implementing an riga da an shiga gabansu, to su ma sai su investing nasu. Amma lalle lalle shi kansa festival ɗin abu ne mai kyau, Jingir ya san abu ne mai kyau, amma ba zai ba da good cooperation ba saboda wasu ne za su ribaci abin. Ni abin da na fahimta kenan, Mustapha. Na gode, Allah ya saka.
Mun gode maka, mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Wonderful contribution don wa ya kawo muna. Ga wani kira kuma da zamu duko right away. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum. A daga murya, ya sunanka, daga nake kira?
Salam. Sunana Muhammad Abdullahi daga Ekiti State.
Welcome to Qibla FM, duniya na sauraron ka, yi magana.
To ina muku fatan alkhairi kuma ina addu'a Allah ya
Amin.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin.
Ni ba zan ce komai ba saboda abubuwan da ya ba su da daɗi, amma dai saboda umarnin shugaba jiya ya ba da umarnin cewa wannan magana duka ya rufe ta, kowa ya ja baki ne ya shiru. Don haka mu muna biyayya, ba za mu ce komai ba, amma dai muna fatan Allah maɗaukin sarki ya shiga cikin lamarin.
Wani shugaba daga wani ɓangare?
Daga ɓangaren Kaduna. Jiya an ɗan yi wani lacca jiya, to shugaba dai ya ba da umarnin cewa social media da dai wani wanda yake karkashinsa, to ya ba da umarni cewa wannan magana ya rufe ta.
Yasa wannan magana kuma da Sheikh Kabiru Gombe kuma yana cikin wanda aka ja kunni su kenan.
Eh, duka kowa. Ai daga jiya in ma ka ga wani ya sake wata magana ne, To sai dai ra'ayin kanshi, amma shugaba ya ba da umarni ga ƙasa baki ɗaya, duk wanda yake ƙarƙashinsa. To wannan magana ya haramta masa shi cewa an rufe magana ko da daga
A dan wa ka ce ya haramta, ya haramta, ya haramta da aya ne ko da hadisi? Wani magana ka yi ga na shige ya shige min duhu.
Ma'ana ya haramta, ma'ana ya ba da umarni a matsayinsa na shugaba cewa kada wanda ya sake cewa komai akan wannan magana, ko da daga su ɓangaren su ba su daina ba sun ci gaba da zage-zagen, to kawai kowa ya ja bakinsa ya shiru.
Bi ma'ana in muna fahimce ka, ba jin Sheikh Kabir Gombe bai zuwa ya zo ce soho na soho soho na ya daina wa bai yin kuma kenan.
Yawwa, maganan ya ƙare daga jiya, babu wanda zai sake ce masa komai ko da su ba su daina ba.
Ok, na gane point ka.
Kuma ina fatan duk wanda yake bibiyar social media ga jiya zai ga wannan sanarwar. Insha Allah.
Mun gode maka, Allah saka da
mu dai a matsayin mu na mabiya, mu a matsayin mu na mabiya dai abu baya mana daɗi gaskiya. Baya mana daɗi irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, amma dai kowa ya san a ina gaskiya take. Wani abun baya faɗuwa.
Ah, dan na gaskiya, na gaskiya yake. Kaga ba mu cikin duhu. A gudu tare a tsira tare fa.
A'a, yanzu ai in na sake wata magana kuma to ban bi umarnin da aka ba da ba. Don haka babu abin da zan ce, Allah bai sauya.
Shi sa ka bar kai gaskiyan da ka ɓoye muna kenan. Mu dai ka bar mu cikin duhu.
Insha Allah muna fatan Ubangiji Allah dai ya yayyafa mu wannan wutar ruwa.
Amin ya Allah, mun gode maka, Allah saka
Kuma muna muku fatan alkhairi, a tashi lafiya.
Amin, amin. Dan wa da jin muryan shi very civil person ne. Ka gani da mutum ne mai son kwanciyar hankali da zaman lafiya. Kuma in ka lura da maganin shi yana ta ɓangaren Kaduna ne. Amma kaga yana kuma harshen shi akwai ladabi, yana magana game da wancan ɓangaren kuma.
Na'am, haka ne.
To kaga irin wanga mutanen ga su gaskiya iya su wurin shanin peace mission da sauransu.
Haɗin kai suna so.
Gaba. Kuma suna da wato sincerity cikin neman wannan haɗin kai da koko ko ba haɗin kai ma dai zaman lafiya. Ka gane ko? A respect juna, a kiyaye mutuncin juna. Ka gane ko? Yana da very important. Bari mu doko wani kira ko nan ga mu ji bakin mai shi. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Salamu alaikum, ya sunan ka danwa, daga ina kake kira? Na'am.
Na Umar, ina kiran ku daga
Umar daga ina?
Daga Bauchi State, Nigeria.
Bauchi State, to Malam Umar, welcome to Cable FM. Duniya na sauraron ka, go ahead.
Masha Allah. Farko Mr. Fuad, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin.
Dan kusan creating irin wannan avenue da zai ba da dama mutane su yi magana, to some extent wasu maganganun suna da amfani, wasu maganganun ba su da amfani. Don wannan is a platform, is an intellectual platform da duniya take sauraro. So duk in za ka yi magana, ka yi ƙoƙari ka dasa maganan akan dalili. In babu dalili, kamar yadda kake cewa mutum ya shigo gaya, to shigowa gaya kwata-kwata ba shi. Mu ɗan koma mu karanta history. Genesis na farko, abin da ya raba izalan nan. Wato shi addinin musulunci fa ba a masa haɗin baki. Babu haɗin baki a addinin musulunci. Addinin musulunci yana is a pure religion wanda babu compromise a cikinsa.
Gaskiya ne.
In dai za ka sa san rai ko na cikin minti ɗaya ne, Allah sai ya jarabce ka.
It's true.
In dai za ka sa rai, san rai ko kaɗan ko mun kafin shi, to jarabawa za ta shigo ciki. Abu na farko, Genesis na raba ƙungiyar nan, akwai abubuwa factors guda biyu a history manya-manya. Number one factor, akwai son shugabanci. First set of people da suka zo suka ce sun cire Sheikh Ismaila Idris. Ya ce bai ciru ba, saboda suna zargin shi da wasu abubuwa wanda shi ne ya kawo points na biyun.
Shine menene magana na kuɗi. Suka ce sun cire shi tun ba a haife mu ba. Suka ce sun cire shi, ko kuma an haife mu muna ƙanana. Suka ce sun cire Sheikh Ismail Idris. Ya ce bai ciru ba. Factor na farko da ya raba ƙungiyar nan, akwai magana na kuɗi, akwai magana na son shugabanci. Mu zo rabuwanta na biyu, wanda za mu yi magana da dalili a kai. A nan Bauchi, wallahi tallahi rabuwan ba rabuwan Allah da Annabi ba ne, kuɗi ne ya raba su. An yi appeal fund a nan, an yi appeal fund a Tsida Jigawa ko? Yes, ina ga kamar a Jigawa aka yi. An yi appeal fund, aka samu kuɗi, if I'm not mistaken, Allah ya sa na faɗa daidai. Izalan Jos, ɓangaren leadership na Sani Yahaya Jingir sun yi appeal fund. Akan kuɗi ne Genesis ne farkon abin da ya zo ya raba na biyu, rabuwa na biyu kuɗi ne ba wani abu ba. Dalili shine zan faɗa, zan yi cutting verbally saboda menene, based on abin da ya fito fili na ji a kaset ɗin shi Kabir Gombe da ya zo ya jefa zargi ma ɓangaren Sheikh Sani Yahaya. Ya ce an tara kuɗi, an tara 70 something million, aka ba su 4 million. Da aka ba su 4 million, aka ce su zo su karɓa 4 million. 4 million ɗin ma, in fact, aka yi ta irin kamar ɗan jinkiri wajen a ba da 4 million ɗin. Hello?
Muna tare da kai, magana.
Muna tare da kai. Muna jin ka.
Aka ce an yi jinkiri a ba da 4 million ɗin, ƙarshe ma aka zo aka ce to sai dai 2 million za a samu. Kaga completely, completely wannan gaba na rabuwa na just 10 years back nan completely magana ne na kuɗi. To ni abin da nake so in drawing attention ɗinmu gabaki ɗaya, mabiya, ka zauna ka yi tsam da ranka, ka san cewa waye za ka ba shi amanan addininka, waye za ka ba shi amanan addininka. Duk wannan abin da za ka ga an zo, idan ka ga sun taru sun haɗu a waje ɗaya, avenue guda ɗaya, completely rikici ne, rikici ne na common interest ɗinsu. In ka gansa avenue ɗaya, to sun haɗa kan interest ɗaya, to completely interest ne ya haɗa su. Ba wai to some extent ba clearly addinin ba ne yake haɗa su. Wallahi ina faɗa ina jin zafin abin da yake faruwa, ina faɗa da tsarkin zuciya. Mr. Fuad, Makarantar Izala ne.
Na'am, danwa.
Makarantar Izala ne, na yi Madrasatul Tartiyatul Qur'an wa Tajwid a Jos, a nan ne iftida'iyya. Ina jin zafi to some extent. Idan ka zo ka kalli abubuwan da yake faruwa, an raba kan mutane, kuma wannan raba kan mutanen ya yi ni to me genesis na problem ɗin Najeriya. Wannan hidima na ƙungiyoyin ya yi contributing problem da ƙasar take ciki, because ba su da murya ƙwaya ɗaya. Idan wannan ya tuƙa, wannan zai je ya warware, kamar abin da yake faruwa yanzu. Kuma mu gaya ma kanmu gaskiya, mu gaya ma kanmu gaskiya. Laifi na farko da na gani, wayanda aka fi ganin su suke attaching to governments to some extent. Ni Allah ya sani ina son Izala, ina son cigaban Izala ta kowane irin fuska. Duk da bana jingina kaina kai tsaye da ƙungiya, na zaɓi in yi addini ƙarƙashin jagorancin Annabi da sahabbai. Na zaɓi na yi addini ta wannan platform ɗin ba tare da na shiga wata ƙungiya ba. Mabiya completely, completely rayuwar mabiya su ɗauka su tsaya su yi tsam da ransu, su tsaya su yi addini, ba wai dan addinin Sani Yahaya ko dan jagorancin Sani Yahaya ko dan jagorancin Bala Lau. In za ka kare mutum, ka kare shi akan dalili. Duk wanda za ka kare a cikin su, ka kare shi akan dalili. Idan aka tona damages ɗin da yake cikin abun, to some extent kare ba zai ci ba.
Abin na da wari.
Ba daɗi. Ba daɗi.
So in nace ba na jin abin da yake faruwa, baya bata min rai, baya, ina jin bakin ciki a raina.
To kai yanzu ka kayi karatu, ka ce kayi karatu a Izala, kayi ya wani level ka yi ma?
Iftidaiya, that's level na primary school na lokacin da na yi kafin tafi secondary school na iftidaiya shine kamar level na primary.
Oh, inda ka daɗe ni da kan baka uniform kai kuma kenan ka sa, domin baka daɗe ba. Saban sama da kai kana da irin wannan kayan sojojin ba.
Mr. Fuad.
Na'am.
Mr. Fuad, hidima na maganan Izala. Iyayenmu har suka faɗi suka mutu sun yi bauta, sun yi sacrifice na rayuwarsu ma Izala. Ni mahaifina da nake maka magana, biological babana Sheikh Alhassan Sa'id ne ya masa sallah. Kaga ko duk inda zaka kira mutum ka cewa na dan Izala ne, ya kai ka kira shi ka ce dan Izala ne cikakke.
Gaskiya ne.
Allah ya ji kansu duka sun
Amin, amin ya Allah.
Amma abubuwan da ya zo yake faruwa, abin ina bibiyan abubuwan Izala da yawa, amma akwai mistake na san shugabanci, kuma wallahi tallahi in ba su cire wannan abun ba, wayanda suke engineering abun ba sa so a zauna lafiya.
Amma don wa wai current issues nan ne duka, wai Sheikh Sani wato Yahya Jingir wai ya zo ya ce Quran Festival na wai bid'a ne, wai shi ne kawai aka so ba sassake mishi, wai shi ne kawo wannan current wanga wutan da yake sha a fitowa ce mishi su waye kaza. Na'am.
A Mr. Fuad.
Na'am.
Ai ba Sheikh Sani ba ne kaɗai ya fara fitowa ya ce Quranic Festival bid'a ne.
Haka ne, haka ne.
Bari mu ba su reference in su ba su san reference ba, let me give them reference. First wanda ya fara challenging congregation ɗin abin da ya faru, ɗan cikin ƙungiyarsu ne, wani mutumi a Zamfari. Shi ya fara fitowa ya ce Allah ya zama masa shaida ya barranta da abin da Balalau zai yi.
Kuma shi kuma da Izalan Kaduna ne.
Ɗan Izalan Kaduna ne, ɗan Izalan Kaduna ne. Ya ce ya barranta da abin da Balalau zai yi. Ka ji dalili na farko? Dalili na biyu. Second wanda ya challenging congregation ɗinsu boldly, boldly shine Sheikh Ayuba Musa Ayuba Lukuwa Sokoto.
Eh, baban da ya sake wuta, gaskiya ne.
Ya yi challenging congregation ɗin abin da za a yi. Har huɗu ba na biyu ya sake cewa Balalau ya kira ɗaya daga cikin ɗalibansa cewa wannan abin da za a yi ba maganan da suka yi a mimbari ba da shi suke yi ba. To kaga addini meaning akwai wanda kake yi da shi, akwai wanda baka yi da shi kenan. Kaga nan ma still muna da ayan tambaya. Shi sa shi Sheikh Ayuba Musa, shi Sheikh Luhuwa, response ɗinsa sai ya ce masa in ma ka ce da ni ne to ga amsa, in ma ba da ni ba ne ga amsa. Still bai ba da ƙofa ba. Biyu ko? To, bari mu baka na uku, zan tsaya kan haka. Mu je na uku. Dalili na uku wanda malamai suka criticizing, in ba wai dan akwai wani kulli a zuciyansu da ya fi musu zafi akan shi Sheikh Sani Yayan ba. Not that way ina cewa abin da shi Sheikh Sani Yayan yayi daidai ne. No, I'm not saying that, please. I want people to understand me. Shi kansa abin da ya to some extent akwai kuskure. Amma still inda wai su da suke maganan cewa saboda ya ce Quranic Festival ko kuma ya yi wani maganganu ne aka zo aka yi wannan maganganun a kansa. To some extent na fi ganin laifin a ɓangaren su still, ɓangaren su Sheikh Abdullahi Balalau. Me yasa na faɗa haka? Fact na uku da na ce mutane da suke criticizing. Yanzu bari mu baku misali, akwai abin da tambaya aka yi, aka tambayi Professor Sani Umar Rijiyar Lemo.
Na Kano.
Something very similar. Something very similar to wannan case na Quranic Festival ɗin ko kuma akan Quranic Festival. Abin da ya sa na yi baki biyu saboda mu ba da uzuri. Something very similar to Quranic Festival. Sai ya yi criticizing abin da ilimi, ya kawo dalilai, ya rusa abin da ilimi. Amma to some extent sai muka ji Kabiru Gombe ya fito yana cewa Professor Sani Umar yana tare da abin. Dr. Wani yana tare da abin. Dr. Wani yana tare da abin.
Na ji wannan.
Tarayyan da su Professor Sani Umar za su yi Da kuma sauran waɗanda ya mentioning sunansu, ba shi yake mai da abin ya zama dole sai ya zama addini ba.
Gaskiya ne.
Har ranar da yau babu gamsasshiyar ansa in faɗan akan Quranic festival ne. Sannan Mr. Fuad, barin ƙara gaya maka wani dalili na akwai ƙarya da ya fito daga ɓangaren su. Akwai ƙarya, babban ƙarya. Na faɗa na ce ƙarya ne kuma ya fito daga ɓangaren su ne. Dalili shine shugaban majalisar malamai na Izala ɓangaren leadership na Bala Lau ya fito ya ce sponsor na Quran Festival ya yi mentioning sunan wani. I don't know whether people have listened to that. Ya yi mentioning sunan wani, ya ce shine sponsor na abun. Ka gane?
Wai wani wato kamar wani official government ne ko soja ne ko menene?
Kamar NNPC, former NNPC boss.
Wani, na'am.
GM ne na NNPC ya yi mentioning sunansa. Mele Kyari, ya ce shine sponsor.
Exactly.
Just mention his name because he's there. In fact, in an ce mu kawo hujja, za mu kawo musu hujja. To da suka ce Mele Kyari, sai Mele Kyari ya fito ya yi denying. Na biyu, sai a wa'azin jiya da ya yi don sake clarifying issue, sai suka ce Quranic Festival is being sponsored by Office of the Supreme Council of Islamic Affairs. That is under leadership of Sultan.
Eh, Sarkin Musulmai.
Wanda ke
Muna jinka. Yes.
Yawa, under leadership of Sultan Abubakar Sa'ad Abubakar. To kaga Mr. Fuad, clearly ƙarya ya shiga ciki. Akwai wasa da hankalin mabiya, akwai yaudara a ciki. Akwai wasa saboda ƙarya ne. Bayan da za a yi ku fito daga farko ku ce kaza. Sun ce wai a da ana gani kamar ƙungiyar Izala ne ta shirya shi, yasa ake bakin ciki, ake bita da kullu da abun. To daga farko ga shugaban majalisar malaman ku ya ce ga wanda ya sponsoring. Secondly, kun fito kun ce Supreme Council of Islamic Affairs. Kun samu abun suna, kuka ji wuta, kuka fito kuka gyara, kuka canja sunan.
Convention.
So, Mr. Fuad, clearly akwai ƙarya a ciki. Sannan bari in gaya maka, I'm sorry to say, akwai program da kai a baya. Na gaya maka, wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa. Sheikh Kabir Gombe yana daga cikin wanda raina yake ƙaunarsa. Ina ƙaunarsa. Amma to some extent ba na jin daɗin abin da yake yi. Ba na jin daɗin abin da yake yi. Why? Bala Lau ɗin nan critically in critics ne na Sheikh Sani Yahaya, Bala Lau fa ya fito yayi magana da shi. If I were you, sai ka bar Bala Lau ya fito ya kara daidai gaban da shi Sani Yahaya ya faɗa, iri wanda na yi imani Bala Lau ba zai ci zarafin Sheikh Sani Yahaya yanda Kabir Gombe ya yi ba. Na yi imani, ina da wannan zaton.
Haka ne.
To indirectly sai na ga kaman cewa to Bala Lau ya yadda. Hello?
Muna tare da kai.
Sai na ga cewa kamar Bala Lau ɗin ya yadda.
Muna jin ka, ɗan uwa.
Very good. Sai na ga kaman Sheikh Bala Lau ɗin ya yadda da abin da shi Sheikh Sani ya shi Sheikh Kabir Gombe yake yi. Because in shi ne zai mayar da raddin, akwai dattako a cikin maganganunsa. Yanzu bari in ƙara gaya maka wani dalili, wani fact na cewa shi in ya tashi yin magana yakan kwale akan abin da zai faɗa. Ba na son in mai da abu baya. Akwai abu, wani allegation, wani video audio da ya yi yawo last 10 to 15 years back. I'm just giving reference. Last 15 years back. Allegations ne, muryan shi Sheikh Kabir Gombe ne yake yawo. Ana allegation akan Sheikh Yusuf Sambo.
Wanda aka mashi dan shi rasuwa recently ko?
Yes, Sheikh Yusuf Sambo. Muryan.
Oh no. Wannan kiran ya drop. Ya sake kira. Yana sake ina kaga wannan shi da ya kiran ya shirya ne kira fa. Bai zo gaya ba.
Akwai Yana ba da hujjoji ba
Eh, domin Cable FM ba zuwa gaya, ba kira gaya. Gunan Fuad Umar ba shiga shi an sa takalmin ƙarfe, wannan sanannen magana ne. Kowa sani. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam dan waya, sunanka, daga nake kira?
Ana magana da Huzaifa daga Abuja.
To Malam Huzaifa.
Na yi na gajiya.
Lafiya kalau, bismillah.
Ina jin daɗin shirin ku kuma ina ta sauraron maganganun da ake ta yi.
Masha Allah.
Mu dai ba abin da za mu ce sai dai Allah ya ƙara haɗa kan musulmi da musulmai gaba ɗaya.
Amin, amin.
Na in ban mance ba, tunin wani haɗewa da aka yi na baya bayan nan, wa'azin da aka yi a Yola. Malam Abdulrazak Yahaya Haifan ko da ya hau mambari, maganin da ya yi, idan har haɗewa ne na addinin musulunci ba haɗewa na ƙungiya ba, suna tare da wannan haɗewa. Wa ba kuma in dai haɗewa ne na baki, su ba su tare da wannan. Bayan ya sauka, Allah jikan a Albani na Zaria, shi ma ya ce yana tare da Malam Abdulrazak Yahya Haifan. To tun daga nan aka samu baraka kuma, dan ya ce magana ne na baya, wasu sun mutu akan wannan magana. Wasu ba a bin sallah, ba a cin yanka, ba a haɗa auratayya tsakani. To a zauna a yi matsaya, su waye ke da gaskiya? Assalamu alaikum.
Muna tare da kan Kibla.
Na'am.
To ga duka irin wa'annan maganganu, ni yanzu ko da ake ta wanga magana na festival festival ne, an son samu na su samu Malam Abdulrazak Yahya Haifan nan, shi kaga mutum ne mai karatu na tsakanin Allah, don babu ruwan shi da hayaniyan ga da ake yi na malamai a media, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan, ba ka taɓa jin muryar shi. Ya ka in ya zauna karatun shi kawai yake tsakanin shi da Allah. Don shi ne wanda aka je wa'azin ƙasa, in ba na mance ba, aka gama wasa shi, aka gama kirara shi da sunan zai hau mambari, babban malam ya zo wa'azin ƙasa, ko da hau mambari kawai yana muƙaddima yana ya sauka, ya ce da ba aka tambaye shi me yasa, ya ce yana tsoron ya gamsar da mutane ne saboda irin abin nan kuranta shi da aka yi ta yi, kada ya zo ya yi ɓanna a kan mambari, shi yasa kawai ya sauka. Ƙarshe bai ma yi wa'azin ba. Kuma mu ne muna fatan Allah ya haɗa kan musulmi gaba ɗaya. Allah kuma ya dace da mu.
Amin, mun gode maka.
Insha Allah, na gode.
Masha Allah, mun doki kira guda biyu kuma sannan mu kulle phone lines na Brother Ibrahim. Masu kira na gaskiya sun shirya da kyau suke kira, suna ba da strong contributions, very strong contribution. Brother Ibrahim, kaga ɓangarorin nan Izala Jos da Izala Kaduna, ba duka ba kaman suna disagree da juna collectively ba ne, ba teamwork Domin akwai wasu element ne da yake ba su get along, amma ba wai sunan kungiyan ga da kungiyan ga duka ba su get along ba.
ba. Ba haka ba ne. wasu abubuwan,
Domin na ga wani video, domin na Sheikh Aminu Daurawa, wani ya gami wai na tare da Izala Kaduna ne. Ban sani ba ko gaskiya ne aka magana.
Eh, gaskiya. Haka ne, yana mu'amala da su sosai.
To amma kaga ya na ga kuma ya je ya ziyarance Sheikh Sani Yahya Jingir. Ban sani ba ko ya tafi wurin shi ne ko sun gamu wani wuri ne, amma na gan zumunci, na gan ba wani problem. Sai sa abin na ce na realize kamar na ba collectively kamar kungiyan Izala Kaduna da kuma collectively kungiyan Izala Jos suke disagree da juna ba, kama ko wasu elements ne, amma wasu nan ta gefen nan ina min kaman they more neutral, su suna ga kama abin nan, listen, a addini na ya kamata focus kai, ba wani personal dislike ko wani leadership ba. Ga wani kira nan, salamu alaikum.
Assalamu alaikum, Mr. Fuad.
Dan waya, sunanka?
Lafiya, Mr. Fuad, na dawo ne karo na biyu da na samu kira. Shamsu ne, Shamsu Dina da ne daga Miya, jihar Bauchi.
To kana da 1 minute, za mu doko kira na ƙarshe, bismillah.
Yawa, abinda nake so ka bawa broda naka dan mintuna ya dan yi a ƙarshen wannan shirin ba? Shine abinda wancan kola ya ɗauko na cewa Wadda kuma ni ma na faɗe shi cewa wato malaman sukan haɗu idan buƙatar su ta kansu za ta biya. Wato in kaga sun haɗu, game of interest ne ya haɗa su. In kaga sun rabu, shi ma game of interest ne ya haɗa su. Amma saboda
Interesting.
zauna ba tare da duk sun san gaskiya. Saboda haka ina so ka ba wa broda naka 'yan mintuna ya wayar wa mutane 'yan Najeriya kai, domin akwai wani shiri da kai, Mr. Fuad, wadda kai da Abdallah Gadon Kaya, ka tuna shi?
Eh, wani shekaru na tuna, na tuna.
Wadda ka ce ya rantse da Allah a bashi Qur'ani wata rana akan issue na Abdul Jabbar, ko?
Na yi haka, yi haka.
So a lokacin fa, Mr. Fuad, a zuciyar Abdallah yana wa'azi yana rantsuwa. Ka san me yasa bai rantse ba? Saboda a zuciyar shi ya san wannan abin in ya rantse ka lotsa shi. Ya san gaskiya ne, ƙarya yake yi. Ai ka bi kasusuwan shi da ka ji ya rantse, wallahi wallahi yana yawan faɗa. Amma a nan me yasa ya ƙi rantsewa? Saboda ya san abin da yake deny a kai ƙarya ne. Wancan ɗin akasinsa shine gaskiya.
Musa inda ya san yana da gaskiya ya yi rantsuwa, inda bai da gaskiya shi ke rantsuwa. Mun gode maka. Rantsuwan convenience kenan. Eh, amma wannan ma wayo ne. A gara ka guje irin wannan rantsuwan da ka san kaman baka da wato niyan ka yi ma rantsuwan da kanshi adalci. Ka gane ko? Gara ka kiyaye kawai, domin ka gan shi wannan rantsuwa yana sa maganan tsakanin kai da Allah ne, in kai karya ja kunninka. Ka gani? Kuma mu kuma in kai rantsuwan nan tsakaninka da Allah, muna duban wasu ababai guda biyu shi mu karɓi rantsuwan. Ka gane? Mu karɓe shi, in karya ne ka yi, to shi mu ce mun barka da Allah. Ka gane? In kuma gaskiya ne kuma, to shi mu gani. Shi ne bottom line. Domin Brother Ibrahim, kaga ko wani na nan yi rantsuwa kawai, malam, kawai sai a ci kuɗi. Kamar misali ka ce yi rantsuwa ka bashi wato 10 million naira. Yanzu ga babban limamu zai zo maka rantsuwa ya karya.
Ana kuka. A har da kuka.
Babban limamu zai zo yi rantsuwa ya karya. To kaga irin wannan rantsuwan kuma kai da ka za ka karɓe shi kai sai kuma kai bashi ka gudu kawai.
Kuma wallahi Brother Fuad, wannan dan uwa da ya sauka kafin wannan ya yi magana, wato kaga idan har shi Sheikh Kabiru Gombe zai yi raddi, za ka ga raddin yana yin zafi, wanda in shi Imam Balalau ne zai yi raddin za ka ga yana yin sa a cikin sassautan murya wanda ba ya kausasa murya a tsakani, saboda ka san kamar shekaru ba wai a shekaru is a matter. Kuma ƙungiya ɗin ya kamata a shawarce shi tunda shugaba ne a can ɓangaren shugaba, sai in shugaba ya magana sai shugaba ya masa martani. Kuma yin magana mai zafi zafin yakan daɗa rura wutan wato rikici din ya zamto bata kwanta ba.
Na'am. To yanzu ga wani kira nan. Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam, Brother Fuad.
Na gajiya, ya suna, daga na ke kira?
Daga Niamey ne, suna na Salai.
To Malam Sale, bismillah.
Na lahiya, Brother Fuad.
Lafiya kalau, malam.
Barka. Na saurari wannan emission ɗin da kuke nan kuna yi.
Na'am.
Kuma tun ɗazu ina ta nema in yi kira, Allah bai sa ba sai yanzu.
Na'am.
To, lallai wannan abin da yake faruwa cikin ƙungiyar Izala abu ne wanda yake da matsala sosai fiye da yadda ake zato. Kuma kamar mutanen da suka ba da bayani wanda suka san abin tun daga farkon shi har zuwa yanzu, babbar story ne. Istuwar ce ba ta yau ba, da daɗewa.
Gaskiya ne.
Eh. To amma shi kamar harkan ƙungiya akwai abubuwa da dama wanda ya kamata mutane su gani a san dalilin da ya sa aka samu barakar tun da fari.
Na'am.
Brother Fuad, in dai kuka kafa ƙungiya, Matsala na farko da za ku samu shine 'yan shekaru 2, 3, 4, 5 na fari, daga nan ne za ku fara ganin matsala, kuma ya kamata ku dawo ku ɗauko takardunku na fari ku daidaita su saboda ku sake kimanta iya, saboda haraka sakiya yake, duniya sakiya take. To ƙungiyar na an kafa ta kaman kurin jigo ne wanda har illa ma sha Allahu ba abin da zai sauya. Alhali ko abubuwa da yawa suka zo suka sauya, ba zai yiwu ba cikin halin da aka ɗauka ta sake gamewa kamar yadda mutane suke zato. Hanya guda ce wanda 'yan mutane lallai suna sun da ƙungiya an kafa ta da kyakkyawan manufa. Tun lokacin da sunna ba ta da ƙarfi aka kafa ta, har ta yi ƙarfi, har ma a cikin matsalar ma da ta samu ta rabu, ta yi ta bunƙasa, ta yi ta bunƙasa har ta mayaye duniya gaba ɗaya. Kenan abu ne wanda yake da amfani, wanda musulmi waɗanda suke 'yan sunna sun yarda da shi kuma suna son shi, kuma yana ba da sakamako na kirki. To ya kamata manyan su ya kamata su ji tsoron Allah, su yi wa kansu kiyamin laili, su ga hanyar da za su gyara abin kamun Allah ya kiraye su su bar abu na kirki. To wannan ko ya danganta da abu biyu. Babban abun shine na su sake mata manufa. Suke nan manufarta ta fari saboda matsalar da suke samu da wajen yin da'awa ta sunna ne. Ana bin su, ana musu ɗiban ɗaɗɗaya, ana kashe su, ana zagin su, ana hana su yi aiki. A lokacin nan in ba su yi ƙungiya ba, ba za su iya yaɗa sunnan ba yadda ya kamata. To wannan ya danganta. Yanzu tun da ta girma, ya kamata su sake dibin manufan nata, su sake girka ta bisa ga wannan sabon manufa, bisa sabbin manufa wanda suka yi dacewa da matsala na zamani. Ya gani na wannan abu ne wanda yake ɗaliban ilimi ya kamata su duba, wanda suke karatu kamar wanda suke digiri-digiri wannan, su yi dogon nazari, su yi ma takardunsu bisa wannan na digiri da wani menene, saboda su a samu hanya yadda za a gyara ta. Saboda ƙungiyar fa ta girma, ta cika duniya, akan tana rabe ma, akan tana rabe. Eh, to kenan abu ne wanda yake da muhimmanci, kuma tana da daraja a ƙasashe duk inda ake zancen musulunci. Ƙungiya ce wanda ana jin zancenta, tana da daraja. To wannan ko kaman ikon da mutane suke so su ɗora kansu kamar na mutane na manyan da suka kafa ta na hwari, shi ya kamata a hudda shi. A seta abun bisa ga bunƙasa da'awar sunna cikin ƙasashe ko cikin duniya. A nan su ya su dubi hanyar da zai yi ɗaukan hankalin duka wanda yake malami na sunna ne, wanda za su taimaka shi yadda da'awa za ta ci gaba sosai na sunna ta mamaye. Yanzu wannan ƙungiyar, inda lallai waɗanda suka kafa ta da fari suna da sanin yadda ƙungiya ya kamata ta tahi, gyare-gyaren da ya kamata a yi mata, ai da yanzu ta yi nisa. Da in aka ce ma yau tana iya ta ɗau ikon Najeriya ma, tana iya ta ɗauka gaba. To ni a gani na ya kamata manyan su yi wa, tunda duk 'yan sunna yawanci duka ba sa jin daɗin matsalar da ke faruwa tsakanin ɓangare biyu.
Suna jin daɗi kace?
To kuma ba sa jin daɗi.
Ba sa jin daɗi, na'am.
Duk musulmi wanda yake bin tabarkin sunna dai bai ya jin daɗin matsalar da take tsakaninsu. Ko kana cikin ƙungiya ko baka cikin ƙungiya. Kowane ne in dai harkar sunna, tunda tana da amfani ga yaɗa sunna yanda ake so. Kuma akwai abubuwa da yawa masu amfani da ta yi. An ta hori malamai, ba abin da ta yi, ta yi masallaci, ba abin da ba ta yi ba na bunƙasa da'awa ta sunna. Kuma ta zo har ta kai wurin da ta fara take duka ma ɗariƙoƙin da ta iske a ƙasar Najeriya da kingin ƙasashe wanda suke kewaye da Najeriya.
Donc vraiment ni na to in ba manyan ba su da kansu suka yi wa kansu ƙiyamun laili, in dai suna so su bar wani abu mai ƙarko, su yi wa kansu ƙiyamun laili, su tsaya su kaskanta da manufarsu ta ikon nan su maida ta gehe, su dibi addini, bunƙasan addini kaɗai, tunda bisa gare shi ne suke, kowa bisa gare shi.
Mun gode maka. Allah saka da alkhairi. Thank you very much. Mun gode dan wa Malam Sale daga Niger da wonderful contribution. Ubangiji saka maka da alkhairi. Ina ce duba wayanda suka kira shirin nan, wannan shiri on Cable FM. Mutane masu ilimi zalla ne, masu zurfin tunani, wanda yake sun san issue, suna da fahimtar sha'ani, suna da kunni kuma na basira. Ka gane ko? Sannan kuma sun san abin da suka kira su zo su faɗi. Ni cikin su ban ga wani ya shigo ga Cable FM gaya yau ba. Ba wanda ya kira gaya.
A babu magana ga.
Ka gani?
Kuma Brother Fuad, akwai wanda suke ce shi karkace na katse ka, wato shi Sheikh Sani Yahaya yakan kira ya ce Bala Lau ka tuba, Bala Lau ka tuba. To ni na ga wannan magana ba wai wani abu musguna ba ne. Din an ce wani ka tuba, ai ana kaman so ka tuba ne ka je zuwa ga Ubangijinka a tsarkake. Yakan kira, zaka ji a wa'azinsa yana ce Bala Lau ka tuba, Bala Lau ka tuba. Wasu suna cewa wannan abin da yake ma yana ɓata ma 'yan ɓangaren Kaduna rai. Brother Fuad, me ka fahimta game da shi wannan kalamai ne shi shugaba Sheikh Sani Yahaya Jingir?
Eh, kaga wannan kalima wani ka tuba, wani ka tuban nan. Kaliman nan da kanshi kaliman kirki ne mai kyau. Amma wasu suna faɗi maka, suna faɗi ne da izgilanci. Ka gane ko? Niyan nan ba mai kyau ba ne. Kaman suna wani kaskanci na cikin maganan, kalma ne mai kyau. Ka gane ko? Kaman a ce maka wai ka ji tsoron Allah. Har kalma ne mai kyau. Amma wani zai maka sharri yana ya zo, kai ka ji tsoron Allah, kai ka ji, wato shi yana ba da wani impression kaman kai na wani shaidan ne, kai wani mummuna abu, kai kaza. Inda me shi zai apply wannan kalimar nan, shi zai bar ka gan kama abin nan da mugun wangani, kaman wani tozartawa na ciki. Ka gane ko? Cikin wannan maganar nan. Ce sa mutum mai kirki ya ji an ce wai wani ka tuba, kagan shi ya doke shi da niyan kalmar nan da ya fahimce shi. Amma wanda ka san wanga wasan laka-laka da wasu suke yi, ka san kamar suna su fada irin wannan kyakkyawan kalma da mugun niyya domin su ba al'umma wani mugun fahimta game da kai. Ka ji tsoron Allah, kai ka tuba, kai ka yi kaza, amma at the end of the day na games ne. Games ne. Sai sa irin wannan abin nan ya zo kawai wani lokaci da za ka yi kana kamar ga false, wato wani attempt of intimidation kenan. Attempt of intimidation. Yasa that's just what it is, Brother Ibrahim. Amma wanda ba ka cikin gadaman nan ko fadan nan, kai kake ka faɗi wannan kuma ba maka wannan tunani. Ka gane ko? Domin kai na neutral party ne. Amma cikin ɓangarorin nan suka jefa ma junansu wannan kalma, kowa ya san kamar akwai wani negative wanga cikin kadan, ko wani zafi, wani hidden kamar coded message ne. Ka gane? Coded message ne da yake da su sun karɓi, sun san kaman a wangan gadi is not friendly. Kai yanzu hakan ga wanda kada shi ba ku fada, ba ku wara, shi ce wato ka ji tsoron Allah, kai dai ka yi ƙoƙari ko me za ka yi ka ji tsoron Allah. Kaga wanga yana baka advice ne da yake ba wani fada cikin, ba cin mutum ciki, ba wani wanga. Amma out of the blue kai kana komin ka, doing your best, mai shi zo da irin wannan attack da karya yake yi. Ya zo ne ya intimidating ka, ya use abin nan ya silencing ka. In ya silencing ka na shege doki ra'ayin shi i baka. To yanzu lokacin nan kai kana riƙe da ra'ayin shi nan, kana tsoron Allah ke da. Amma ba ka riƙe da ra'ayin shi nan, kai fa ka ji tsoron Allah. Sai sa wani lokaci irin wannan kalamai na duka intimidation ne ake yi zuwa. To kaga shine in mutum kuma ka zo koda kana son kai wani wazi ne, in ka zo da irin wani approach bai ji da kai.
Bai ji da kai. Shine lokacin mu ya kai, Brother Ibrahim, za mu yi sallama da mutan duniyar na sun ka ba mu maganarka na ƙarshe mu sallama. Bismillah.
Ok. To, Brother Fuad, magana ta ta ƙarshe shine fatan mu da wayannan manyan ƙungiyoyi na addini su kasance a tare domin ya zamto an taimaki addini a dunƙule, wato a zama tsintsiya madaurin ki ɗaya. Duk wani mai wannan bayi son ganin burin an haɗu ko kuma mai wani personal interest, addu'an da za mu yi shine Allah ya canja shi ko kuma Allah ya sa ya gane ya bar ingiza wannan al'amura ɗin. Su kuma shugabanni su gane cewa suna da mabiya, dukkan abin da suke mabiya suna kwaikwaya, kuma duk daren daɗewa da su kau, wasu ne za su taho bayan su. Ginin da suka yi da a zo a ɗauri ne akan wannan gini ɗin, in ma alkhairi in ma kuma sharri, kuma tarihi zai zo ya faɗi cewa a lokacin shugaba wane, shugaba wane aka yi kaza, aka yi kaza. Ai to muna godiya, Brother Fuad, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya kawo haɗin kai a cikin ƙungiyar musulmai gaba ɗaya.
Cikin ƙungiyar musulmai, musulmai kuma muna da ƙungiya. Kaga waga addu'a, kaga ka ba ta addu'a. Allah ya kawo mai zaman lafiya cikin ƙungiyar musulmai. Musulmai kuma muna da ƙungiya. Tsakanin musulmai.
To yanzu Brother Fuad, ba yanzu akwai ƙungiya kai, Brother Fuad.
A ka ce tsakanin musulmai, amma ka ce cikin ƙungiyar musulmai nan, me kake nufi yanzu?
Shine misali yanzu akwai Izalan Jos, ƙungiyar Izalan Jos, akwai ƙungiyar Izalan Kaduna, ƙungiyar musulmai ne, Brother Fuad. Ko akwai wanda ba musulmai ba ne a cikin su?
Yasa masu sada balango kasuwa su kuma musulmai da ke cikin su sun kafa wani ƙungiya, su kuma ƙungiya me ne aka kira shi? Ƙungiyar sada balango ne ko dai ƙungiyar musulunci ne?
Akwai yan Ashabul Kahfi.
A na ce maka su masu sada balango suna da ƙungiyar su kuma musulmai ne. Shin ƙungiyar su na kuma ƙungiyar yan sada balango ne ko ƙungiyar musulmai ne?
Ƙungiyar musulmai ne, yan sai da balango.
Na yan sada balango dai, ba na musulmai.
Eh,
Gode, Allah sa ka maka da alheri. Masha Allah. Eh, Qibla FM kenan. Muna fito da komai da komai, wato black and white, ba karawa ba ragewa, yanda magana yake haka da aje. Haka za a je. Fact based ne tattaunawar mu. Deep thinking. Ka flow kuma freely nan Qibla FM kenan. Nan Qibla FM kenan. Allah sa mu duka mu dace. Suna na Fuad Umar from nan headquarters mu na Qibla FM cikin ƙasar mu United States of America. Duk inda kake duniya, muna fata ka kwanta sannu, muna ce maka good morning, good afternoon, good evening, good night. Muna ce maka salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.